Kowanne uba da uwa su sani cewa ‘ya'ya amana ne Allah ya ba su, kuma su sani cewa Allah zai tambaye su wannan amana da ya ba su.
Saboda haka wajibinmu ne mu ba 'ya'yanmu tarbiyya da kulawa da karatunsu da abincinsu da abin shansu.
Batun tarbiyya dai wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Hakan ya sa in dai iyaye na gari ne a duk inda suke, babban burinsu bai wuce su ga sun jajirce sun ba 'ya'yansu tarbiyya tare da ilimin addini da ɓangaren ilimin zamani, saɓanin wasu daga cikin iyayen. A daidai lokacin da wayannan iyaye suka jajirce don ba 'ya'yansu tarbiyya tare da ilimin addini da na zamani, wasu daga cikin iyayen kuwa sun yi burus da batun tarbiyyar nan, inda suka saki 'ya'yan nasu sakaka kaico. Da sanyin safiya wasu daga cikin iyayen ɓangaren mata da maza sukan fita gida su bar 'ya'ya a gida ba tare da kula da su ba da kuma ba su tarbiyya. Lamarin da kan tsindima da dama daga cikin wayannan 'ya'ya na shiga halin ƙaƙanikayi. Bincike ya nuna rashin tarbiyya na ɗaya daga cikin dalilan da ke haifar da matasanmu kan shiga aikin ta'addanci, sara suka, dillancin mayagun ƙwayoyi da harkan daba. To shin ina dalilin da wasu daga cikin iyaye ba sa kula da tarbiyyar 'ya'yan nan nasu? Sannan kuma neman kuɗi na hana iyaye su zauna don ba 'ya'yansu tarbiyya? Mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin al'umma.
Sunana Adamu Usman Mai Agogo. A gaskiyar magana, tarbiyya abu ce wadda take da muhimmancin gaske, kuma kowanne uba da uwa su sani cewa ‘ya'ya amana ne Allah ya ba su, kuma su sani cewa Allah zai tambaye su wannan amana da ya ba su. Matuƙar ba su kula da su ba, to a gaskiyar magana kamar sun ci amana ne. Saboda haka su ‘ya'ya suna buƙatar kulawa idan suna ƙananan nan, suna buƙatar kulawa har zuwa lokacin da suka kawo girma. Saboda haka gaskiyar magana ba ƙaramar muhimmanci ba ne ba. Gaskiya a duk lokacin da na ga yara suna gararan ba, gaskiyar magana abin yana taɓa ni sosai sosai, don nakan kwatantawa da a ce ‘ya'yana ne waɗannan, yaya zan ji? Dan duk lokacin da na ƙaramin yaro cikin wani hali, to nakan tuna ɗana ne gaskiya. To ba na jin daɗi matuƙar gaske, don inda ina da wani abu da zan iya yi, a gaskiyar magana da na yi. To abin ne da yawa, amma duk da haka muna kira da waɗanda abin ya shafa, musamman gwamnatoci, da su in so samu ne su kafa dokoki akan abin da ya shafi wulaƙanta yara. Sai al'umma suna da rawar da za su taka, musamman kwamiti kwamiti na unguwanni da ƙungiyoyi suna da rawar da za su taka sosai ma kuwa. Ni shawarar da zan ba iyaye su sani, a tarbiyya ko kula da yara kamar yi wa kai ne. Idan kai wa ka kula da 'ya'yanka da tarbiyyarsu da sauransu, to kaman jari ne kake zubawa wanda a wata rana za ka ɗibe shi.
Sunana Salisu Zubairu Abdullahi Mai Atamfa. Tarbiyya wajibi ce. Manzala zai alfahari da al'umman shi ne da mutane na kware daga ciki. Saboda haka wajibinmu ne mu ba 'ya'yanmu tarbiyya da kulawa da karatunsu da abincinsu da abin shansu. So abin da muka tsinci kanmu a ciki, lallai akwai matsala ta tattalin arziki wanda ya janyo wasu 'ya'yan iyayensu ba su da abin da za su biya musu kuɗin makaranta, abincin da za su karya babu. A zamaninmu na yanzu duk wanda bai da kokobo, da matan shi da 'ya'yan shi ma ba za su ji maganan shi ba, ba za su mishi biyayya ba. To amma dole hankalinmu ya dawo, kai ka sauke haƙƙin da yake kanka na uwa ko na uba, a ba 'ya'ya tarbiyya, a kula da tarbiyyansu da iliminsu. Idan kana da wani kawu ko ɗan uwa daga bar ɗanka yana zaune bai sani ba, kamar magana, to wane ga ɗana bai je makaranta ba, ku taimaka ku biya mai kuɗin makaranta. An a unguwanku akwai masu hali wanda za su iya taimaka, ka musu magana, domin rayuwa ba ilimi to dole a zo a tsinci yaro yana yawo, ya ɗauki gwangwani, ya ɗauki roba, daga nan har ya zo ya zama mai ɗauke-ɗauke, a samu irin wanda ake training ɗinsu su zama 'yan Boko Haram da dai sauran wasu abubuwa da yake damun ƙasar nan da yawa. Sannan kuma yana jawo hankali duk wata hanya da za a bi don a samu sauƙin rayuwa wanda gwamnati tana yin iyaka ƙoƙarinta, to ta ƙara sa ido ta taimaka. A kwanakin baya gwamnati tana yawo tana duba yaran da suke yawo ba sa sana'a, sai ta kama su, ta tambaye su, ta yi bincike me yake damun su. Har a jihar Kano na ga su Abba Kabir suna yin irin wannan. Nan ma a nan jihar Kaduna kwanan baya an daina, Amma ba mu san dalilin da ya sa gwamnati ta daina wannan bincike na yara da suke yawo ba gaira ba dalili akan titi ba. Saboda haka ina kira ga gwamnati ta jihar Kaduna da Allah, wannan aiki da ake yi na kula da yaran da suke yawo ba gaira ba dalili a dawo da shi, domin in ka taimaki dan wani, kai ma Allah zai taimake ka. Kuma haƙƙin tarbiyya da kulawa ba wai iyaye ba ne kaɗai, har da gwamnati a ciki, kamar yadda ta yi makarantun boko da sauransu. To haka ma an ga yaro yana yawo, a kama shi, a tambaye shi me dalili. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da duk za mu zo mu haɗa, mu yi ƙoƙari mu ga an samu matasan gobe wanda za mu yi alfahari da su.
Da fatan iyaye a duk inda ake za a jajirce a tabbatar da an ba wayannan 'ya'ya tarbiyya tare da ilimin addini da ɓangaren ilimin zamani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To barkamu da dawowa daga wannan rahoto akan muhimmancin tarbiyya. Tabbas tarbiyya wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci, kuma ya kamata iyaye a duk inda kuke ku jajirce ku tabbatar da an ba 'ya'ya tarbiyya. Inda kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da yadda wasu daga cikin iyaye suka yi burus da 'ya'yansu. Akwai wurare daban-daban da zaka je ka ga wayannan yara suna kwana ba tare da iyayensu ba. Kai ka je ka sami yara biyar, shida, 10, wani zubin ma in ka je wuraren ƙarƙashin gada zaka ga a nan suke kwana. To ina iyayensu suke? Ya kamata iyaye mu ji tsoron Allah.